Assalamu alaikum masu sauraro, kada ku manta da like da comment domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Harijar yarinya kashi na 9. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuka ji. Gaba ɗaya Zara yau kewa ta ishe ta, don kullum in ban da ƙwaƙular ɗan bashinananta babu abin da take kan yi. Duk da haka kuma ba samun nutsuwa take da gamsuwa ba. Duk ranar da mai kuɗi ko ya zo, ji take kamar ta bi ta ƙanƙame shi, don dai kawai gaba ɗaya ta tsane shi ne, ba ta ƙaunar shi. Gajiya ta yau ta ɗauko waya ta kirawo Saminu. Kiran duniya ta kira shi ya ƙi amsawa. Sai da ta kira shi ya kai sau 10, a na 11 ya ɗaga. Yana ɗagawa a wulaƙance ya ce, "Menene? Ban hana ki ki ringa nema na ba? Na gaya miki yanzu ba ni ba ke." Cikin kuka ta ce masa, "Don Allah don Annabi ka yi haƙuri, wallahi na rasa yanda zan tsoma raina. Yanzu ka ji ɗan bashinana in ban da tsullu babu abin da yake mini. Gaba ɗaya ya hana ni sukuni, wallahi kullum ba na iya bacci." "To ba kya iya bacci, me na damuwa ta? Ai ganin cewar kin samu dama a kaina shine yasa har za ki ringa fito min da bijiro min da wasu maganganun banza da wofi a kai. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri, zan zo ka ɗan zarkuɗa min ko kaɗan ne don Allah." "Kin ga yanzu ba ni da lokacin ki, saboda yanzu ina da wata babe ɗin da take ɗauke min kewa." "Don Allah don Annabi Saminu ka rufa min asiri don Allah, wallahi ina cikin wani yanayi, ina cikin wani halin da ba zan iya gane komai ba. Don Allah ka taimaka min ka zo ka ɗan rage min zafi." "Kin ga, da Allah malama kar ki dame ni." Ya kashe wayarsa ya wulla kan gado. Ya ci gaba da shafa bebinsa yana mulmula ta yana lailaya ta. Yana daɗa kai bakinsa cikin bakinta, yana sa bakinsa kan ɗan bashinananta da inda yake maiƙo yana zubar wani ruwa mai yauƙi mai garɗi. Haka yake sa bakinsa yana shanye ruwan, gaba ɗaya ya fita daga cikin hayyacinsa. Ita ma ya fitar da ita daga cikin hayyacinta. In ban da gurnani babu abin da kake ji yana tashi daga cikin ɗakin nan. Ji kake yi suna fitar da wani irin sauti, gaba ɗaya sun fita daga cikin hayyacinsu, sun fita daga cikin duniyar da suke ciki. Gaba ɗaya jin su suke a wani sararin samaniya suna shawagi a kan iska. Haka ta zo kan bananarsa ta kama bananarsa wacce take a miƙe ɗan ƙanƙam, har wani lanƙwasawa take, tana wani doro, tana wani tashi. In ban da tsalle babu abin da take yi. Hannunta ta kai kai tana daɗa matsawa tana lailayawa. Wani jan numfashi da ya kai ka ce wanda aka zo dab da ɗauke numfashinsa gaba ɗaya. Haka ya ringa sumbatu yana shi mata albarka. Gaba ɗaya ta fitar da shi daga hayyacinsa. Da sauri ya janyo ta ya zurmuƙa mata silindiyana ɗinsa cikin ɗan bashinananta wanda yake cike dam da ruwan daɗi wanda yake ambaliya gaba ɗaya, banda sautin cakal-cakal babu abin da kake ji yana tashi daga cikin ɗakin. Ji kake gaba ɗaya gurnaninsu da sautin muryoyinsu wanda suke yin sa cikin fitar hayyaci yana tashi daga ciki. Bayan komai ya wakana, ya matsa can gefe ya kwanta ya yi luf, yana tunanin cewar tabbas ya yi rashin masoyiya, ya yi rashin kuma cewar ya yi rashin kayan daɗi, don gaba ɗaya tun da ya rabu da Zara baya samun gamsuwa inda yake buƙata. Zara ce yake yin yanda yake so har sai ta ƙure shi. Shi kuma gaskiya ba zai iya dawowa ya ci gaba da mu'amala da ita ba, don bai san wanne shiri za ta shirya masa nan gaba ba, tunda har ta fara cewa tana son sa za ta aure shi. Kuma ya san cewar in dai mutum yana son abu to komai ma zai iya yi a kan shi domin ya mallake shi. Shi kuma tsakani da Allah babu yanda zai yi ya auri mace irin Zara. Ba wai yi masa ne ba ta yi ba, zubin halittarta da yanayin yadda take tafi da ɗa namiji gaba ɗaya yana burge shi kuma yana son haka. Amma yanayin tarbiyyarta ba ta yi masa ba. Baya son macen da take ta riga ta gama zubar da mutuncinta tun a kwararo. Ya fi so ya samu mace natsatsiya, mace 'yar arziki, wacce idan 'ya'yansa suka taso za su yi alfahari da shi cewar ya sama musu uwa ta gari. Da wannan tunanin bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Bayan ya kashe wayar ya ajiye, kuka ta kuma rufewa da shi, ta kifa kanta Kan gado tana ta kuka. Hannunta ta sa kan ɗan bashanananta wanda yake ta sunkulinta. Gaba ɗaya ya hana ta sukuni, in banda ƙaiƙayi da tsuko babu abin da yake mata. Hannun ta saka tana lailaye kan ɗan bashanan, tana fitar da wani numfashi mai sauti. Gaba ɗaya jinta take gaba ɗaya a sama, in ba jin Silindiyana ta yi a cikinta ba, babu yanda za a yi ta dawo nutsuwarta, ta dawo hayyacinta. Caccakar ɗan bashanananta take da hannunta, tana wani sumbatu, tana wani karkarwa, gaba ɗaya ta fita daga hayyacinta. Ganin cewar hakan ba za ta yi mata ba, da gudu ta ɗauki mayafinta ta yafa a kafaɗarta. Tana fitowa ta ga Inna a tsakar gida. "A'a Zara, kuma ina za ki a wannan lokacin? Kin ga fa ƙarfe 9 ta yi." "I Inna, wallahi Hajiya ce ta kirawo ni wajen cewar zan mata wani aiki. Gashi nan ma ta turo ɗanta zai ɗauke ni, yana bakin titi. Shi ne ya sa." "A'a to, maza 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 tafi. Ai Hajiya babu abin da za mu ce mata sai dai Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya sada ta da annabin rahama, Allah ya haɗa ta da ahalin annabi da Nana Fatima da Nana da Hassan da Usain, Allah ya sada ta da aljannar Firdausi." Haka ta ringa zubo zance, ta ce wannan, ta ce wannan, har Zara ta gaji ma da ji, ta yi ficewarta ta bar ta a tsaye. Ai ni yanzu ba abin da zan ce da Hajiya. In ma sati za ki yi, Zara, ki yi, ba da ban cewar an kusa bikinki ba. Ai da sai in ce ki zauna ki yi mata aiki na sati sabida ta more ki kafin auren ki izo. To yanzu abin kuma ya zo saura kwana 5, sai dai in kwana 5 ɗin za ki je ki yi mata. Ita dai Zara bata san me take yi ba, hankalinta ya yi gaba, don kankace me har ta kusa zuwa bakin titi. Tana zuwa bakin titi ta tari a daidaita sahu, don tun a cikin adaidaita sahun ta fara cire kayanta. Ta zauna daga ita sai pant da brazier, ta ɗaura hijabinta a kai. Wani ƙayataccen hotel wanda suka saba zuwa da samarinta ɗaiɗaiku ta ce ya kai ta. Bayan ya dire ta, tana shiga ta cire hijabin nata, tana tafe tana juya jikinta, ta nufi wajen wani swimming pool wanda yake da ruwa yana walwali yana walƙiya. Gaba ɗaya idan ka kalle shi ma, iya kallonsa sai ya sa ka nishaɗi da kwantar da hankali. Tana zuwa gefen gurin ta zauna tana zuba ƙafafunta ciki tana wasa da ruwa. Tunani take yi ko Allah zai kawo wanda zai ɗan rage mata zafi a wannan daren. Don gaba ɗaya ji take a yau ɗin nan in dai banana bata shiga cikin ɗan bashanananta ba, to babu zaman lafiya. Gani ji take kamar ta yi hauka. Jinta take yi kamar irin wacce ta fara samun taɓuwa a cikin ƙwaƙwalwarta. Tana zaune can wani gaye wanda tun daga shigowarta ya ƙure mata idanu, tana zuwa daidai gurin ya ce, "Wow, beautiful." Wani abokinsa ne ya zungure shi daga gun ya ce, "A'a, me ka gano ne?" Ya ce, "Kai dai bari Affan, wallahi wata cika na hango, ka ga diri, ka ga kaya iya kaya, anya ba zan je in latsa ba kuwa?" Shi ma yana ɗaga kansa ya ce, "Kai kai kai kai, ka ga kuwa mangwaraye inda suka yi zindin zindin, wayyo wallahi ka ga inda har silindiyana ɗita ta fara miƙewa, kai mu ƙarasa, idan kai ma ni ma sai in samu in rage zafi. Kai fa ɗan iska ne, to idan muka shiga sai gari ya waye." A haba abokina, ai ka ɗan rage min ni ma in ɗan samu ko ɗan kaɗan ne. Haka suka ƙarasa gurinta da wani taku na jan hankali, suna tafe suna wani bouncing a hanya. Yana zuwa ya samu gefenta ya zauna, ko matsawa ba ta yi ba, don gaba ɗaya da ta ji ya zauna daga jikinta ji ta kamar ta rungumo shi. Ɗan juyo da kansa ya ce, "Ah ya baby, ana hutawa ne?" Murmushi ta ta juyo da kanta ta ce, "I wallahi ɗan samari, ana ɗan shan iska." Ta basar. Ya kuma matso da jikinsa har cinyarsa tana taɓuwa da cinyarta. Ya kai hannunsa ya zagayo ƙugunta da shi. Ya ce, "To ko zan ɗan taya ki hutawan ne?" Fari tai da idonta ta ce, "Ah, me zai hana in dai za ka iya?" Ya ce, "Ni ko zan iya."
Haka ya ringa janta da shira na yaudara da wanda ya ƙware a harkar bariki. Tun a daidai gurin ya fara kai mata kiss ta ko'ina, yana zura hannunsa cikin breziyarta yana taɓo kan na shanunta. Ai take ta ji gaba ɗaya ta fita daga cikin hayyacinta, gaba ɗaya ta ji ta a wata duniyar, gaba ɗaya ba abin da take ganewa in banda ta ji kan banana yana zungurinta, yana lailayar kan ɗan bashinananta. Tashi suka yi da a rungume da juna suka ƙarasa ɗakin da ya kama. Suna shiga ba wani lissafi ba wani jinkiri ta kai bakinta cikin nasa tana kai masa wasu zafafan kisa-kisai wanda yake fitar da shi daga cikin hayyacinsa. Gaba ɗaya jinsa yake yi kamar bai ma taɓa wata mu'amala da wata ‘ya mace a duniya ba sai yanzu. Jinsa yake yana jin wani daɗi yana kai masa cikin ƙwaƙwalwarsa, yana jin wani daɗi wanda yake ratsa gangar jikinsa da zuciyarsa. Haka ya ringa shafa ta yana mulmule ta, gaba ɗaya ita ma ta fita daga hayyacinta. Kwantar da ita ya gwale gaba ɗaya kan ɗan bashinananta wanda yake tsiyayar da ruwa yana shining, hannunsa ya zura ciki yana caccakarsa yana lailayawa. Wani daɗi take ji wanda take daɗa dannowa, tana daɗa gantsarewa, tana daɗa turo masa abubuwan yana daɗa shafawa. Hannunsa ɗaya yana kan silindiyana ɗinsa yana mulmula ta, ita ma hannun nasa ta cire daga ciki ta sa hannunta tana daɗa lailayawa tana mulmulawa. Wani lumshe idanu yake yi kai ka ce irin wanda ya sha ya mankas ɗin nan, baya iya ganin gabansa balle bayansa. Haka yake lailaya ta yana mulmula ta. Daga bisani ya buɗe ta ya danna kan silindiyana ɗinsa cikin ɗan bashinananta. Wata ƙara ta saki wacce ta sa shi ya ƙara jin wani daɗi yana ratsa shi, ya daɗa jin wani jikinsa in ban da tsuma babu abin da yake da karkari. Haka ya ringa sambaɗarta yana zurguɗa mata yana saƙata mata ko ta ina. Gaba ɗaya ta fita daga cikin hayyacinta. In ban da gurnani babu abin da take, tana masa wasu alƙawarurruka da ita kanta bata san me take faɗa ba. Shi ma yau ya kwashi gara don gaba ɗaya ya fita daga cikin hayyacinsa. Ji yake yi kamar ma bai taɓa haɗuwa da wata babe wacce ta kai ta ba. Bayan komai ya wakana ya matsa daga gefe, can abokin nasa ya turo ƙofa yana, "A'a kai gayen nan, ka fa raina min hankali. Maimakon ka kira ni mu kwashi harka tare, kawai sai ka wani zagayo ka dawo daga ɗan can ɗan matsawa. Yo to ai gani ne ka samu wata bebin shine yasa ni ma kawai na baka haka." Haka suke magana gaba ɗayansu, daman sun riga sun gama buguwa, sun fita daga cikin hayyacinsu. Janyo ta shi ma ya yi ya fara shafa ta, don daman bata kai geji ba, bata kai inda take son zuwa ba. Ya dakata. Yana ku janyo ta ita ma ta matsa jikinsa. Bakinsa ya saka kan ɗan bashinananta yana lailayawa yana dannawa da harshensa yana karkaɗa kan ɗan abubuwan nata. Wani daɗi take ji wanda yake kai mata har ƙololuwa. A cikin zuciyarta take cewa, to ai wannan in dai za ka ringa jin daɗi haka, ai gara ma ka ringa harka da mutum biyu. Take gabanta ta ji ya yanke ya faɗi, tunowa da cewar fa aure za a yi mata nan da kwana 4. Gashi inna in banda magungune magungune babu abin da take bata. Gaba ɗaya ta gama jiƙa ta, shi yasa ma gaba ɗaya ta kasa nutsuwa, ta kasa kwantar da hankalinta sai da ta zo yanzu ake biya mata buƙatarta. Shi ma yanda wancan ya ji haka shi ma ya ji, don gaba ɗaya fita suka yi daga hayyacinsu. Yana cikin yi shi ma ya tashi ya daɗa karkaɗa mata silindiyana ɗinsa a cikin bakinta ya saka mata ita. Yana yi kamar wanda ya samu ɗan bashanana. Haka suka ringa lugudarta suka ringa mandaƙarta. Gaba ɗaya ita ma wani daɗi take ji wanda yake ratsa mata har ƙwaƙwalwarta. Kaiwa yake yi har cikin maganaɗisin daɗinta. Ji take ina ma haka za ta kasance kullum da ita. Ina ma za ta samu mijinta ya kasance yana biya mata buƙata kamar haka. Da za ta iya yin haƙuri ko ba komai ta zauna da shi. Ita dai fatanta Allah isa ya kasance gwarzon namiji. In ko ba gwarzo ba ne, to tabbas babu abin da zai hana ta ta fito daga wannan gida.
Don daman ta riga ta ƙudurta wa zuciyarta idan ya kasance rago, to fa ba za ta zauna da shi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba. Assalamu alaikum masu sauraro, kada ku manta da like da.